Taƙaitaccen tarihin Jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar dai ta samo sunanta ne daga kogin Niger, duk kuwa da cewa ba ta kusa da wata babban mashigin ruwa. Nijar dai na maƙwabtaka da Najeriya da Benin ta kudanci, tana kuma maƙwabtaka da Burkina Faso da Mali ta yammatanci, tana maƙwabtaka da Algeria da Libya ta arewaci, sai ƙasar Chadi ta ɓangaren gabas. Ko da yake sai a cikin ƙarni na 19 ne Turawa kamar su Mungo Park ɗan ƙasar Burtaniya suka fara shiga can ɓangaren kogin Niger. To amma dai tun kafin wannan lokacin Faransa ke ta ƙoƙarin ganin ta mallaki Nijar, inda ta samu nasara a shekarar 1890. A wannan lokaci Faransa ta naɗa gwamnonin da ke tafiyar da harkokin dukkanin yankunan da ta mamaye a yammacin Afirka, ciki kuwa har da Jamhuriyar Nijar, wanda ke aiki ƙarƙashin babban gwamna wanda ke zaune a Dakar na ƙasar Senegal. A ranar 18 ga watan Disamba shekarar 1958, Nijar ta zamo jamhuriya mai cin gashin kanta a ƙarƙashin ikon Faransa. Sannan a ranar 3 ga watan Agus na shekarar 1960, Jamhuriyar Nijar ta sami 'yancin kai, wato shekaru. Ƙalubalen da Jamhuriyar Nijar ta fuskanta. Jamhuriyar Nijar ta yi fama da juyin mulki daga sojoji daban-daban waɗanda suka mamaye madafun iko a ƙasar bayan ta samu 'yancin kai. Ƙasar wacce ke fama da matsanancin fari na faɗi tashin ciyar da jama'arta. Babban abin da take fitarwa dai shi ne ma'adanin uranium, wanda shi ma a shekarun baya ya fuskanci rashin tabbacin farashi yayin kwararowar hamada da ke barazana ga aikin noma. Amma a gefe guda ƙasar na fatan fara haƙo man fetur, wanda yanzu tuni haƙon ma ya yi nisa har ma an fara fitar da shi, kuma hakan ka iya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Bayan samun 'yancin kai, ƙasar ta fuskanci mummunan fari wanda ya lalata albarkatun noma. Ƙasar dai ba ta da wani tsarin ilimin firamare a wancan lokacin na a zo a gani, abin da ya sa take cikin jerin ƙasashen da ke fama da rashin ingantaccen ilimi a duniya. Harkar lafiya ma ba ta da kyau a wancan lokacin sosai, kuma akwai yaɗuwar cututtuka a ko'ina a cikin ƙasar. A lokuta da dama ƙasar ta yi fama da boren 'yan tawayen Abzinawa a arewacin ƙasar. Sai dai a shekara ta 2009 gwamnati da 'yan tawaye sun sanya hannu kan yarjejeniyar samar da zaman lafiya a birnin Tripoli na ƙasar Libya. Tarihi dai sunan ƙasar shine Jamhuriyar Nijar, adadin jama'a kuma miliyan 15.3 a shekarar 2009. Babban birni shine Yamai. Manyan harsuna su ne Faransanci na gwamnati da kuma Larabci na Hausa. Addini kuma Islam da kuma addinin gargajiya. Hasashen tsawon rayuwa, namiji kan iya yin shekaru 50, mata kuma kan iya yin 52. Abubuwan da ta fi fitarwa su ne uranium da kayan noma. Lambar waya ta ƙasa da ƙasa shine +227. Shugaban mulkin soji Salou Djibo. An bayyana babban jami'in soji Salou Djibo a matsayin shugaban gwamnatin sojin ƙasar bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Mamadou Tandja a watan Fabrairun shekarar 2010. Jami'an soji sun yi alƙawarin mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya, sannan suka naɗa firaministan farar hula Dr. Mamadou Tandja a matsayin shugaban gwamnati. Hukumomi sun kuma haramta wa kansu da kuma jami'an gwamnatin riƙon ƙwarya shiga harkokin zaɓen ƙasar. Juyin mulkin da ya sa Tarayyar Afirka ta dakatar da ƙasar daga ƙungiyar. Sai dai ƙasashen duniya sun yi taka-tsantsan wajen Allah wadai da matakin da sojojin suka ɗauka, inda suka neme su da su maida ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya. An haifi shugaba Janar Salou a shekarar 1965 a arewacin yankin Tillaberi. Ya samu horon soja a ƙasashen Ivory Coast da China da Morocco, sannan ya yi aiki da tawagar sojin ƙasar da ta yi aikin kiyaye zaman lafiya ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasashen Ivory Coast da Jamhuriyar Congo. Kafafen yaɗa labaran jaridu akwai Le Sahel da Le Republicain Television da Télé Sahel Radio, sai kuma masu zaman kansu akwai Duniya TV Yamai, Tenere TV Yamai, Telesta Niamey Radio, Amfani FM, Tambara FM da R&M da Horizon Africa No. 1. Kafafen yaɗa labarai. Gwamnati ce ke da mallakin kusan baki ɗayan kafafen yaɗa labaran ƙasar, sai dai a 'yan shekarun nan an samu ƙaruwar kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu. Kafar rediyo ita ce hanya mafi sauƙi da girma ta samun labarai a Nijar. Akwai kuma jaridu na gwamnati da masu zaman kansu. Gidan Rediyon Faransa na watsa shirinsa ta tashar FM a biranen Yamai da Maraɗi da kuma Zinder. Haka kuma ana kama BBC a zangon FM a gidajen rediyo masu zaman kansu da dama. Akwai kuma masu amfani da hanyar sadarwa ta intanet kimanin 80,000 a watan Yuni na shekara ta 2009. Wannan dai labari gaba ɗaya an ƙirƙire shi ne a shekarar 2009, wanda kuma ba a haɗa da ci gaban da aka samu na wannan shekarun ba. Kuma mun ɗauko wannan labarin ne daga shafin jaridar BBC Hausa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki Jamhuriyar Nijar, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta, Ubangiji Allah ya kare ta daga dukkan sharri, Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari Nijar da Najeriya, Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya zaunar da mu lafiya, amin summa amin.